الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin wannan daren na 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. Domin ci gaba da nasihohi da muke a cikin waɗannan daren masu albarka masu daraja, a cikin wannan katafarin watan mai albarka mai cike da ɗimbin darajoji masu yawa, wanda muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa muna azummanmu da ibadodinmu, ya sa dukkanin wani aiki da muke yi muna yin shi ne kaɗai don neman yardarsa. Ya Allah, ka azurta mu da dacewa da daren Lailatul Qadari. Ya Allah, ka sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a cikin wannan watan mai albarka. ‘Yan uwa musulmi, muna bayani game da hanyoyin samun nasara, hanyoyin samun arziki, hanyoyin da ke sa bawa ya samu rayuwa mai daɗi a nan duniya, sa'an nan ya cimma daɗin da ya fi wannan daɗin a gobe kiyama, shine samun haɗuwa da mahaliccinsa a gidan aljanna da ganin Allah Maɗaukakin Sarki. Hanya ta farko da bawa yake samun babban nasara da babban arziki, wanda har idan bawa bai same ta ba ko bawa bai same shi ba, duk abin da ya samu ba za a kira wannan abun arziki ba, ba za a kira wannan abun natsuwa ba, ba za a kira wannan abun nasara ba, shine ikhlasi, tsarkin zuciya. Duk aikin da bawa zai yi a cikin addini ya kasance dan Allah kawai zai yi shi. Wanda a jiya muka fara bayani game da wannan al-ikhlas. Muna bayani game da fa'idoji da ake samu da daɗin da ake samu da albarka da ke cikin ikhlasi. Na biyar, al-ikhlasu bihi yadumu al-amal lillah. Da ikhlasi ne kaɗai aiki yake dawwama ga Allah Maɗaukakin Sarki. Idan mutum na da tsarkin zuciya, yana yin abu dan Allah kawai, ba dan neman yardar mutane ba, ba dan ya samu yabo a wurinsu ba, ba dan ya samu shiga a wurinsu ba, dan Allah kawai yake yi, a nan ne aikin nashi yake dawwama. Innal ladhi ya'malu lillahi la yanqati wa la yanthani wa la yatarakha wa la yatarakhi lidha qala as-salihun. Wanda yake yin aiki dan Allah, so shi wanda ke aiki dan Allah ba zai taɓa katsewa ba, ba zai taɓa bari ba, ba zai taɓa samun jinkiri ba game da aikin alkhairi. In dai kana aiki dan Allah, komai wahalar shi, komai wuyar shi, komai tsananin da ke cikin shi, ba za ka bari ba. In dai har dan Allah kake aiki, ba za ka daina ba. Amma duk aikin da ya kasance ba dan Allah ake yin shi ba, da an ɗauko ɗan lokaci kaɗan za a daina. An ɗauki wata ɗaya ne ana yi, za a daina. Wata biyu ne, za a daina. Shi yasa ake so dukkanin ibadar da kake yi ka dage sosai ka dinga yin ta. Ci gaban da kake wurin yin ta a kodayaushe idan lokacin ta yayi, yana nuni akan cewa dan Allah kake wannan aikin.
Domin wanda ke yi don Allah baya samun ƙosawa, wanda yake don Allah baya ganin wahalar abun, saboda don Allah yake yi, saboda don son Allah yake yi, saboda don ya samu aljanna. Ita ko aljanna ba a samun ta da sauƙi, dole sai ka ba Allah Maɗaukakin sarki rayuwarka gabaki ɗayanta. Dole sai ka ba Allah duk abin da ya baka, na dukiya ne, na lokacinka ne, na ikonka ne, na matsayinka ne, na mulkinka ne, duk sai ka ba Allah. In dan Allah kake ibada, ba za ka daina ba, duk yadda ya kasance tana da wahala. Idan ka fara tarawih a cikin Ramadan, an yi 10 na farko sai ka daina, me yake nuni kenan? Daman tun can farko ba dan Allah kake ba. Idan da dan Allah kike yi ko dan Allah kake yi, ba za ka daina ba, saboda kana son Allah Maɗaukakin sarki ya baka ladar abin da ke cikin shi. Kana sawa a cikin zuciyarka wata ɗaya ne fa, so me zai hana yin ƙoƙari in samu in ribantu da wannan albarkar da ke cikin shi? Idan ta tafi shi kenan fa, ba lallai ba ne in ga ƙarshen azumin ma, ba lallai ba ne ma in ga safiyar sallah, ba ma lallai ba ne a ce wata shekara ina cikin waɗanda za su sake ganin wannan watan mai albarka. So idan bawa na aiki don Allah, babu abun da zai sa ya samu ƙosawa ko ya samu barin wannan aikin. Me yasa? Saboda don Allah yake yin shi. Qala salihin, mutanen kirki, Allah ka samu daga cikinsu, suka ce: ma kana lillahi dama, duk abun da ya kasance dan Allah ake yin shi, dama, zai dawwama. Duk abun da ya kasance dan Allah ake ne, za ka ga a daɗe a daɗe, a buga a buga, ba za a daina ba. Wattasala, sa'annan zai sadu, za ka ga ko da yaushe cikin yi ake yi. Ka fara neman ilimin addini dan Allah, ka fara hadda Qur'ani ne, ka yi rabi ne, so ba za ka daina ba sai ka kammala. Ka fara neman ilimin addinin musulunci ne a wurin maluma ne, kana shiga zaurika ne, ka fara karantar da addini ne, ka fara da'awa ne, amma ka fara shan wahala ka daina, daman tun can farko ba dan Allah kake ba. Amma idan dan Allah kake, babu abin da zai sa ka daina. Saboda wani na sukar ka, saboda wanci na sukar ki, saboda wani na maka kaza, ba za ka daina ba. Wannan aikin zai ɗore. Shi yasa ka ga babban mai ikhlasin duniya shine Annabi Muhammad. An cutar da Annabi Muhammad cutarwa kala-kala, an zage shi, an aibanta shi, an mishi izgili da Alƙur'ani da rayuwa ta, an kashe iyalai ne, an cutar da sahabbai ne mafi soyuwa a cikin zuciya ta. Duk wannan bai sa Annabi Muhammad ya kasa yaɗa addinin musulunci ba. Sa'annan sahabban Annabi Muhammad bai sa su ma sun ba addinin Allah ba. A kamo su cikin zafin rana, a ɗora su suna shan wahala, amma duk wannan bai sa sun ba addinin Allah ba. Wasunsu a dinga dukansu, a dinga wahal da su, a bar su babu ci babu sha, ga kishi, ga yunwa, ga wahala, ga talauci, amma duk wannan ya sa su daina sallah, duk wannan ya sa su daina azumi, duk wannan ya sa su daina aikin hajji, duk wannan ya sa su daina aikin alkhairi ma iyayensu, duk wannan ya sa su daina ayyukan alkhairi? Bai sa ba. Me yasa? Saboda dan Allah suke yi. So alamun cewa aiki dan Allah kake shine ba za ka taɓa fashi ba, ko da kai kaɗai ne za ka dinga yin abunka. Ya Allah, ka ba mu siffantuwa da wannan siffar. Na shida daga cikin fa'idoji da ake samu da daɗin da ke cikin ikhlasi da abin da ke nuni kan darajar ikhlasi: al-ikhlasu yu'azzimu al'amala wa yukthiruhu. Ikhlasu yana girmamar da aiki, sa'annan ya yawaita ladar aiki. In dai akwai tsarkin zuciya a cikin zuciyarka, idan dai akwai ikhlasi a cikin zuciyarki, so babu ko shakka ikhlasin nan zai girmamar da aikin da kake aikatawa, sa'annan zai ƙara mai yawa a fuskar Allah Maɗaukakin sarki. Qala Abdullah ibn al-Mubarak, ɗaya daga cikin malaman sunna wanda duniya ta yi alfahari da ilimin shi ila qiyamis sa'a, Abdullahi ɗan Mubarak, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: rubba amalin saghirin, so da yawa aiki ƙarami, tukathiruhu niyya, tukathiruhu niyya, niyya tana yawaita shi. Wa rubba amalin kathirin, kuma so da yawa aiki mai yawa, tusaghirhu niyya, niyya tana ƙanƙanta shi, tana gajarta shi. Rubba amalin saghirin tukathiruhu niyya, so da yawa aiki da ya kasance ƙarami ne, amma sai niyya Ta yawaita shi, sai niyya ta ƙara sa mai daraja, ta ƙara kambama shi, ta ƙara sa mai ado, saboda ya samu karɓuwa wurin Allah. Ƙaramin aiki ne, amma a dalilin niyya sai ya kasance mai girma a wurin Allah, ya kasance jama bawa lada mai yawa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa rubba amalin kathirin, kuma sau da yawa aiki da ya kasance mai yawa ne, ibada ce mai girma mai yawa ake yi, amma niyya sai ta gajarta ta, saboda an samu babu kyakkyawan niyya a cikin shi. Misali, a wannan halin aka samu hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake ba da labarin cewa mutane guda biyu suka yi sadaka. Wannan ya sadaka da dinari 1, wannan ya sadaka da dinari 100, amma sai Allah ya karɓi aikin wanda ya sadaka da dinari 1 nan, Allah bai karɓi aikin wanda ya sadaka da dinari 100 ba. Me bambanci? Sai ake cewa Annabi ke bayanin cewa saboda shi wannan yayi aiki wanda ya ba da dinari 1 dan Allah ya yi, a ƙarshe sai Allah ya bashi lada mai yawa. Wannan da ya ba da dinari 100 ba dan Allah ya ba, sai Allah ya ci baya su. Kada ka taɓa ran ma aikin alkhairi. Annabi Muhammad yake cewa a cikin wani hadisi, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka yadda ka wulaƙanta komai na aikin alkhairi. Ko da naira 5 ce zaka ba su, 10 ce, 100 ce, nawa ne, idan zaka yi taimako don Allah ka yi, ka sa kyakkyawan niyya. Kai da kai kankanin aikin nan, a fuska ka kankani ne, kuma a fuskan duk wanda zai gan shi ƙarami ne, amma a wurin Allah fa mai girma ne, mai daraja. Idan aka samu wanda ya zo ya sadakan miliyan 2 ko fiye da haka nan, ba dan Allah ya yi ba, ya yi dan aibe shi ne a ce ya iya, mai sadaka ne, mai kyauta ne, mai kaza, aikinka naka Allah ya fi so ba nashi ba. Kaga a dalilin kyakkyawar niyyanka, ƙaramin aikinka, sai Allah ya ɗauke shi ya karɓe shi da hannun dama, sa'an nan ya dinga ma renon shi, zaka cimma ladar shi a gobe kiyama. Wannan fa ba zai samu lada ba. Ya Allah ka sa mun fahimta. Wa kataba ba'd as-salihin ila sadiqin lahu, wani daga cikin mutanen kirki ya rubuta wasiƙa zuwa ga wani abokinsa. Abin da yake ce mai a cikin wannan wasiƙar, akhlisun niyya fi a'malika, ka tsarkake niyya a cikin dukkanin ayyukanka. Ya kafi kalqalil min al'amali, ƙaramin aiki sai ya isa maka cikin rayuwarka. Magabatan musulunci mutane masu alkhairi ne sosai, masu son alkhairi ga kawunansu sa'an nan ga 'yan uwansu. Wasiƙa suke rubutawa ga 'yan uwansu ƙasashe, garuruwa. Me suke musu? Suna faɗi musu su koma zuwa ga Allah, suna ja musu hankali da samun dawwamar zuciya a kodayaushe tare da mahaliccinta. Ya ce mai ka tsarkake niyyarka cikin dukkanin aikinka, duk aikin da za ka yi kada ka taɓa yadda ka burge kowa kan shi, ka burge Allah. In ka yi haka nan, ƙaramin aikinka da kake yi a dalilin shi sai Allah ya baka lada mai yawa. Allah ka sa mun gane. Na bakwai daga cikin abubuwan da ke cikin fa'idar ikhlasi da abin da ake so mutum ya dage sosai kan ikhlasi shine al-ikhlasu dawa'il qulub. Ikhlasi shine maganin zukata. Shine maganin zukata. Zukata sukan samu rashin lafiyoyi da ke damunsu. So babu wani magani da ke maganin, babu wani magani da ke maganin zuciya daga dukkanin wani rashin lafiya da wata cuta ta riya da sum'a da hiqd da hasad fi da ikhlasi. Yana maganin wannan rashin lafiyar tariya da ke cikin zuciya, yana maganin wannan rashin lafiyar da ke cikin zuciya wadda mutum yake aiki ba don Allah ba. Yukhrijul hasada wal hiqda wal baghdha wash shahana'a. Ikhlasi yana maganin rashin lafiyoyin zuciya, yana fidda hasada a cikin zuciya, yana fidda ƙyashin juna a cikin zuciya, yana fidda ƙiyayya a cikin zuciya, yana fidda gaba a cikin zuciya, yana fidda dukkanin wata cuta da ke cikin zuciyar bawa in dai na aiki don Allah. Kai ne kun zo kuna aiki don Allah, kana yi don Allah, kaga wani shi ma ɗauko yana yi, ba za ka yi hasada ce ba. Me yasa? Saboda don Allah kake abinka. Kaga wani ya yi sadaka da dukiya ce mai yawa fa, in kana da kai, kada ka yi ƙyashin shi saboda ya yi wannan abun, kada ka ɗauki gaba da shi saboda ya yi wannan abun, ba fa'ida. Domin idan ka ce ka yi a wannan halin, ka riga da ka kunno ma rayuwarka da zuciyarka Wata rashin lafiyar da bata da magani sai fa idan Allah ya cece ka. Hasada babban ciwo ne. Annabi Muhammad ya haramta mu, Allah ya haramta mu. Am yahsuduna nas bima atahumullahu min fadli? Shin mutane suna hasada ƴan uwansu ne saboda abun da Allah ya ba su na falalatai? Me yasa za ka yi kishin wane ka yi hasada ce saboda Allah ya bashi dukiya? Me yasa za ka yi baƙin ciki ga wane saboda Allah ya bashi ilimi? Me yasa za ki yi hasada ga wancan saboda Allah ya bata ƴaƴa na kirki? Dan me? Kuna wannan ne saboda abin da Allah ya ba su? Annabi Muhammad ya ce la tahasadu, kada ku yi hasada. Wala tabaghadu, kada ku yi kiyayya. Wala tadabaru wala taqada'u, kada a samu kiyayya tsakaninku. Shedan ne kawai yake shiga a cikin wannan abin. Wal qulub, haka ma yana maganin dukkanin zuciya ga baki ɗayanta. Domin wanda ke da ikhlasi zuciya ce kullun cikin fargaba take. Aikin da ne Allah ya amsa ko bai amsa ba, baka da tabbaci. Kai dai kayi ka miƙa zuwa wurin Allah, sai dai ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ya ce thalathun la yughallu alaihinna qalbu muslimin. Abubuwa guda uku ba su taɓa wanyewa a cikin zuciyar mumini. Abubuwa guda uku ba su taɓa taɓewa matuƙar an same su a cikin zuciyar mumini. Abubuwa guda uku idan bawa na da su musulmi, wannan fa ba zai taɓa hasara ba a nan duniya da kuma gobe kiyama, in dai dan Allah kake yi. Na farko, ikhlasul amali lillahi, ka tsarkake aikinka dan Allah kawai, baka da damuwa komai in dai ka samu wannan a cikin zuciyarka. Sa'annan baka cikin hasararru, baka cikin taɓaɓɓu, baka cikin masu hasara a nan duniya da kuma gobe kiyama, saboda kaya aiki yadda Allah yake son shi. Wa munasahatu wulatul amri, haka ma da yin nasiha ga majibinta al'amari, shugabanni, malamai. Idan shugaba yayi laifi, a je a mishi nasiha. Wannan shine mataki na farko na jan hankalin shugaba idan yayi laifi. Wannan shine tsari na sunnar Annabi Muhammad. Idan shugaba ya laifi, za a je a cin mishi, a gaya mai gaskiya. Yana cikin zuciyar da ake buƙata ga bawa. Malamai ne waɗannan fa, idan shugaba ya laifi, a je a cin mishi, a gaya mai gaskiya, a karanta mai littafin Allah, a gaya mai dokokin Allah. Idan ya ƙi ji a wannan halin fa, sai a bi sauran matakai na wannan halin. Haka ma idan malamai ne su ma malam wani ya yi laifi kaza ko ya ba da fatawa kaza, bai dace ka fito ka ce ka nuna bai sani ba. Me ya kamata? Ka je ka cin mishi. Ƙa'idar shi ne a maida abun zuwa ga Allah da kuma Annabi Muhammad. A koma zuwa Alƙur'ani, mai Allah ya ce ne. A koma zuwa ga sunnar Annabi Muhammad, mai Annabi Muhammad ya ce. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Da kun samu jayayya kan wani al'amari na addini, a maida shi zuwa ga littafin Allah ko kuma sunnar Annabi Muhammad, in dai kun kasance kuna imani da Allah da kuma ranar lahira. Wannan shine bayanin dukkanin malaman sunna. Amma ba a kasance ana zagin shugabanni ba, ba ya kasance ba ana aibanta su ba, ana musu mugunyar addu'a, ba fa'ida. Idan shugaba ya ɓaci, ka ɓaci. Idan shugaba ya ɓaci, ka ɓaci gabaki ɗaya. Idan ya lalace, ka lalace. Shugabanni masoya a wurinku su ne waɗanda kuna musu addu'a, su ma suna muku addu'a. Kuna son su, suna son ku, in ji Annabi Muhammad. Waɗanda an mafi sharri fa, kuna kyamar su, suna kyamar ku. Kuna tsine musu, suna tsine muku. Ba sa son ku, ba kwa son su gabaki ɗaya. Wannan shine ƙa'ida. Idan malami ya yi laifi, a cin mishi, aje a gaya mishi gaskiya, ko a nemi fatawa a wurin shi. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk ilimin da Allah ya baku, idan an kwatanta shi da ilimin Allah, ƙarami ne na ku gabaki ɗaya. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk inda aka samu wani mai ilimi, dole sai an samu a saman shi akwai wani wanda ya fi shi ilimi. Shi kuma Allah ya fi kowa ilimi a duniya gabaki ɗaya. Wannan shine bayanin malaman sunna. Kada a samu jayayya. Me ya kamata? A koma a dinga ma juna wasiyya da kuma nasiha. Ya Allah, ka shirya da shugabanninmu. Ya Allah, ka shirya da malamanmu kan tafarki na gaskiya. Wanda dukkanin malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yana bayani kan wannan fatawar Lajnatud Da'ima lil Buhuth al Islamiyya wal Ifta, haka ma da fatawa Nurun ala Darbi na Sheikh Abdul Aziz bin Baz, da Majmu'ul Fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, da littafai da aka rubuta game da nasiha ga shugabanni da kuma malamai. Allah ka shigar da mu. Waluzumi jama'atul muslimin, da lazimtar jama'a ta Musulmai. Fa inna da'awatahum, domin da'awarsu, tahitu min wara'ihim, tana kewayewa ne a bayansu. Rawahu Ahmadu, Ahmad ya ruwaito shi, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wa ghayruhuma, da wasansu, wa sahahu al-Albani, kuma Albani ya inganta shi, Allah ya ji kansa masa rahama. Ka lazanci jama'a. Suwaye jama'a? Ya kasance rayuwarka sai abin da Allah ya ce, sai abin da Annabi Muhammad ya ce, sai abin da sahabban Annabi Muhammad suka ce. Wannan shine addinin gaskiya. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bit-tamwih. Mal ilmu nasbaka lisafahati lil karimi safahatin bayna ar-rasul wa bayna ra'yi faqih. Ilimi shine a ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabban Annabi Muhammad sun ce. Duk abin da ba wannan ba kawai wasu wasan shedan ne. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhalika fa waswas ash-shayatin. Ilimi shine a ce haddathana, wani ya ba mu labari, Allah ya ce, Annabi Muhammad ya ce. Wannan shine ilimi. Me ake so addinin kai kasance? Ka dibi addinin ka, wani addini kake ne? Addinin gaskiya shine wanda ya ginu akan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad ingantacciya da bin tafarkin magabatan musulunci. Ya Allah, ka ji kansa musu rahama. Ya Allah, ka ba mu ikon riko da wannan tafarkin, ka sa rayuwarmu ta kasance ƙarshe akan wannan tafarkin gabaki ɗaya. Shine tafarki na Ahlus sunnati wal jama'a alladhina kanu ala manhaj salafina salih rahimahumullahu ta'ala. Bisa ga wannan, mal a'mal allati ukhlisa fiha lillah, waɗanne ayyuka ne ake son bawa ya dinga tsarkake zuciya ta, ya dinga samun kyakkyawan niyya dan Allah kawai? Waɗanne irin ayyuka ne ake so ka sa kyakkyawan niyya wurin yin su? Ba'dun nas, sashin mutane, yadhunnu anna al-ikhlasa, suna zaton cewa shi ikhlasi, aiki dan Allah, innama huwa faqat fi salati, kawai ya kasance ne a cikin sallah. Sallah ce kadai ta zama tilas a kaina, idan na zo yi zan yi ta dan Allah kawai. Wa qira'atul qur'an, da karatun alqur'ani, wa a'malul ibadat adh-dhahira, da kuma ayyuka na ibadodi na bayyane, ka da'awata ila Allah, kamar kira zuwa ga Allah, zuwa ga addinin Allah, zuwa ga littafin Allah, zuwa ga sunnar Annabi Muhammad. Wal infaq, da ciyarwa, taimakon addinin Allah, taimakon bayan Allah, yaye musu damuwarsu, yunwa, talauci, kishi, tsiraici. Wa hadha ghairu sahih, wannan ba daidai ba ne. Ikhlasi sai ce fal ikhlasu wajibun fi jami'il ibadati, shi ikhlasi wajibi ne akan dukkanin ibadodi, cikin dukkanin ibadodi, hatta fi ziyaratil jari, hatta da wurin ziyarar makwabci. Idan zaka je ziyarar makwabcinka, ka je dan Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa man aada maridan aw zara akhan lahu fillahi nadahu munadin tifta wa taba mamshaka wa tabawwa'ata fil jannati manzila. Duk wanda ya ziyarci dan uwan shi dan Allah, ko ya je diba maras lafiya dan Allah, wani mai kira zai kiraye shi ya ce mishi ka kyauta, tafiyar ka ta ci riba, sa'annan an maka tattalin wata liyafa, an maka tattalin wani masauki a cikin gidan aljanna. In zaka je ziyara, ka je dan Allah. Ana so a samu ikhlasi. Dan wa zan je ziyarar wani? Dan Allah kawai, ba dan ya bani kuɗi ba, ba dan in samu tsayi a wurin shi ba, ba dan in samu girma a wurin shi ba, dan Allah kawai na je. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wannan ayar tana nuni akan bala'in da ke cikin katsa zumunta, wanda yana cikin alamomin tashin alkiyama. Duk wanda baya sadar da zumunta, ko da ya je wurin Allah gobe kiyama, ko da an bashi littafi ne a hannun dama, idan baya sadar da zumunta, wallahi ba zai tsallake ga da siradi ba. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. Idan zaka je ziyara, ka je dan Allah. Wasulatul rahim, da sadar da zumunta. In zaka ziyarci makwabcinka ne, ƴan uwanka ne, mahaifanninka ne, gwaggwanninka ne, kawunninka ne, ka je dan Allah kawai. Wannan shi ake buƙata. Wa birrul walidain, da da'a ma iyaye. Kai da ke ya da kike ma mahaifan nan ki biyayya, dan wa kike musu biyayya ne? Dan kada su hana ma abincin ne, ko dan su maka menene? La, kai musu biyayya dan Allah, Allah zai baka lada. Ka mata aiki dan Allah, Allah zai baka lada. Shi yasa duk wanda ya rasa mahaifiya ko mahaifi, ƙofofin aljanna guda biyu ya rasa a cikin rayuwa ce.
Domin matuƙar mahaifiyarka na rayu ko mahaifiyarki na rayu ko mahaifinka na rayu ko mahaifiyarki na raye, kina tare da ƙofofin aljanna guda biyu. Ka kalli fuskar mahaifiyarka ko mahaifinka ka yi murmushi, in kai dan Allah, lada Allah yake baka. Duk wani aiki da za a musu, a musu wasu aikace-aikace ne, abubuwa da yawa, amma ya koma yanzu yara ba su kula da wannan. Allah ka shigar da mu. Wa ghayruha, da wasunsu. Fa kullu fi'lin yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu, dukkanin wani aikin da Allah maɗaukaki yake so kuma ya yarda da shi, wajaba fihi al-ikhlas, ikhlasi ya zama wajibi a cikin shi. Duk wani aiki na ibada, zaka shiga masallaci ne da kafar dama, kafar dama ko kafar hagu, zaka fito ne, zaka shiga masallaci da kafar dama ko ka fito da kafar hagu, shiga gida da kafar dama, fitowa da kafar hagu, zaka shiga banɗaki kafar hagu, zaka fito da kafar dama. Duk wannan danwa zaka yi? Dan Allah. In kai din Allah, za a baka lada. Zaka sanya takalmi, zaka sa kafar dama ka cire da kafar hagu, dan wa zaka yi? Dan Allah zaka yi. Ga suna azkar da yawa, wurin shiga gida zaka faɗi zikiri kaza, wurin fita zaka faɗi zikiri kaza, wurin shiga banɗaki zaka faɗi zikiri kaza, wurin fitowa zaka faɗi zikiri kaza, wurin shiga masallaci ga zikirin da ake, wurin fita ga wanda ake. Zaka sa tufa, zaka sa tufa, zaka cire, ga zikirin da ake. Duk kai dan Allah, Allah zai baka lada. In fact, ko da murmushi zaka yi ga fuskar ɗan uwanka musulmi, in dai kai wannan murmushin dan Allah, Allah zai baka lada. Ka jaye wata kusa ne, wani dutse ne akan hanya, in kai da niyya kyakkyawa, Allah zai baka lada. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake ba da labarin, ya ce ya ga wani mutum ya taƙallabu fil janna, yana ta shiga lungu da saƙo na aljanna. A'a, sai yake tambaya, wannan me ya aikata ne hala ya samu wannan? Sai ake ce mishi ya kasance wata rana ya biyo akan hanya, sai ga wani icce ya kara kan hanyar mutane. In wannan ya biyo ya buge shi ya faɗi kaza. Ya ce gaskiya sai na koma gida in je in ɗauko gatari in zo in sare shi kada ya cutar da bayan Allah. Ya aikata wannan, fashakarallahu lahu, sai Allah ya gode mishi, wa ghafara lahu, ya gafarta mai, wa adkhalahu aljanna, kuma shigar da shi aljanna. Yayi wannan aikin, Allah ya ce na gode, shiga aljanna. Dan Allah za ka yi wannan, Allah zai baka lada. Hatta fi janibil mu'amalat, hatta cikin sashin da ya shafi mu'amaloli, day to day situations da ake suma kai dan Allah. Ka sidqi fil bai'i, kamar gaskiya, ka faɗi gaskiya a wurin cinikayya. Washira, wurin ciniki, sai da saisuwa, za ka faɗi gaskiya, shi ma za a baka lada in ka yi dan Allah. Ka tausaya ma bayan Allah wurin abun sai so ka tausaya musu, Allah zai baka lada. Wa husni mu'amalati zawja, haka ma da kyakkyawan mu'amala ta mata. Matarka ce kake kyautata mata, kana ciyar da ita, ciyarwar da kake mata lada ake baka, inji Annabi Muhammad. Ke ma zaki taimaka wa mijinki ne Allah ya baki, amma kullum ku dinga ta faɗa saboda abun ci wannan fa. Na ara ma kaza satin da ya wuce, watan da ya wuce, an samu albashi ba na abuna. Ba kya yi dan Allah ne? Idan kin yi dan Allah, za a baki lada. Ki yi dan Allah ɗin kuma, in aro ne kuma sai ya baki abinki, shikenan. Amma ki dan Allah, ki ciyar da iyalinki ne, ka ciyar da iyalanka ne, ku kula da ilimin matarka ne, kula da kyautata mata, shi ma wannan dan Allah kai, Allah zai baka lada. Wal ihtisab fi islahil aulad, haka ma kana samun lada wurin gyara tarbiyyar yaranka, kula da rayuwarsu, kula da abin da Allah yake so kansu da abin da ma Allah baya so kansu. Ka kula da tarbiyyarsu sosai. Yaronka ka sa shi karatun addini na zamanin shi ma a sa, a kula da sutura ta, a kula da abokanan shi, a kula da wace irin rayuwa yake a gida da waje da makaranta da komai nashi. Wa ghairu zalika, da wannan fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, Allah ya ƙara musu yadda kuma ya ji kansa musu rahama. Anna rasulullahi, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce walasta tunfiqu nafaqatan, kai ba za ka ciyar da wani abun ciyarwa ba, ba za ka taɓa taimaka ma wani ba cikin duniya, tabtaghi biha wajha Allah, babu abin da yasa ka taimaka mashi ka ciyar da shi sai dan Allah, illa ujirta alaiha, sai face an baka lada a dalilin wannan aikin da ka yi. Ka buɗa mai azumi baki ne, ka taimaki wani ne, ƴaƴanka ma da kake yi. Shi yasa iyaye ku dinga sa wannan a cikin zuciya. Kai da ka je mahaifi, ka je ka ƙoƙarin sau duk abubuwan preparation na iftar, ka kawo na buɗe baki, kai dan Allah. Ka auna a wannan halin, idan ka je ka siyo abubuwan da za a ci wurin buɗe baki dan Allah ka yi.
Wallahi sai Allah ya baka ladan azumin su gabaki ɗaya, in ji Annabi Muhammad. Saboda kai ka buɗe musu baki, saboda ke kika buɗe musu baki, ko da mijinki ne siyo ba shi, Allah zai baki lada. Ala tuhibbina aljanna? Ba kya son aljanna ne? Wa anti ya zawj la tuhibbul janna? Ba ka son aljanna ne? Fa kullu wahidin minna hibbul janna, kowa daga cikin mu yana son aljanna. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna. Kaga idan ya kasance ka ciyar da wa'annan iyalan naka a wannan halin fa, Allah madaukakin sarki zai baka lada, musamman ma ya kasance a wurin buɗe baki ne. Duk wanda ya buɗe baki, ka buɗe matarka baki da sauran yaranka ga baki ɗaya sun ɗauki azumi, duk ladar azumin su sai an baka ga baki ɗayanta, in ji Annabi Muhammad. Saboda hadisin da yake cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya buɗe mai azumi baki, kana lahu ajruhu, to za a bashi duk lada tai, min gairi an yanqusa min ajrihi shay'a, ba tare da an rage mai lada komai ba. Ladar wancan ladar kana nan, tashi na nan, in ji manzon Allah. Sai ya ce hatta luqmata, hatta da loma tad'iha fi imra'atik, da kake sanyawa a cikin bakin matarka. Ciyar da iyali babu aikin da ya fi shi lada a tsarin sunnar Annabi Muhammad, saboda hadisin Annabi Muhammad da yake cewa dinarin anfaqatahu fi sabilillahi, dinari da ka ciyar da shi a cikin hanyar Allah, wa dinarin anfaqatahu fi raqaba, da dinarin da ka ciyar wurin yanta bayi, wa dinarin anfaqatahu ala ahlik, da dinarin da ka ciyar da shi ga iyalanka, a'zamuha ajran, wanda fi girman lada a wurin Allah, alladhi anfaqatahu ala ahlika, wannan da ka ciyar da iyalanka, in ji manzon Allah. Fa kullu amrin yuhibbuhu Allah, duk al'amarin da Allah yake so, wa yardahu, yake da shi, min al-aqwal, na magunguna ne, zantuka ne, ka faɗi magana mai sanya zuciya ga wani musulmi dan uwanka, lada ake baka. Ashe ganin mace za ta faɗi magana mai daɗi ga mijinta wadda ke sanya mai zuciya, idan ta yi dan Allah, Allah sai ya bata lada. Miji ya faɗi magana mai daɗi mai kawo zaman lafiya da nutsuwa ga dukkanin wani hazo da dukkanin wani gosulo da ke cikin zuciya ta gabaki ɗaya, in ta yi dan Allah sai Allah ya bata lada, shi ma in yayi dan Allah sai Allah ya bashi lada, saboda ya kwantar da hankalin musulmi. Annabi Muhammad yake cewa wa sururun tudkhiluhu fi qalbi rajul muslim, farin ciki da kake sanyawa a cikin zuciyar musulmi lada ake baka, sadaqa. Wal a'mal, da ayyuka al-zahira na bayyane, wal batina, da na ɓoye, fa huwa ibadatun, dukkanin su ibada ne, wajaba fihi al-ikhlas, wanda ikhlasi ya zama wajibi akan su. Yana daga cikin fa'idar ikhlasi, idan kai niyya aikata aikin alkhairi sai baka samu damar yin shi ba, Allah zai baka lada saboda wannan kyakkyawar niyyar da ke cikin zuciyarka. Na yi niyyar idan na je gida zan yi sadaka, sai ban samu damar yi ba. Na yi niyyar idan na je gida zan yi sallah, sai hankali na ya ɗauko, Allah zai baka ladar wannan abin, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ne ingantacce. Wa in hamma bi hasanatin, idan himma da kyakkyawan aiki, falam ya'mala, sai bai aikata shi ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah zai rubuta mai a wurinsa kyakkyawan aiki cikakke, in ji Annabi Muhammad. Halin riya wa yadkhulu ala salihin, shin koriya tana shiga a cikin mutanen kirki? Wannan tambaya ce. Bayan Allah su ma shaidan na wargi da zukatan saurin jefa musu su yi aiki ba dan Allah ba, tana shiga a wurin bayan Allah na kirki. Lishaytani ala kulli abdin madkhal, shaidan yana da mashiga a zuciya da rayuwa da jikin kowane bawa a cikin duniya, hatta da annabawan Allah. Illa su kuma Allah ya kiyaye su, amma yana da wurin shiga a cikin jikin mutum gabaki ɗaya, kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa inna shaytana yajri min ibni adam majrad dam, shaytan yana gudana a cikin jikin mutum, dukkanin inda jini yake gudana, duk wani blood circulatory system na jikin mutum, haka shi ɗaya yake shiga cikin veins, ya kutsa cikin liver, ya kutsa cikin kidney, ko ina shiga yake gabaki ɗaya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana shiga cikin zuciya, komai ƙarfin imaninka shaitan na iya bata maka aiki. Fa ya uzzu tujjaru ila akli riba, sai ya ingiza 'yan kasuwa zuwa ga cin riba, ya sa su ala dole sai sun ci riba. Wa yuzayyinu lin nisa umur zina al muharrama, sai ya ƙawata ma 'yan mata, iyaye mata da 'yan mata al'amurra na ƙawa wadda Allah ya haramta ta. Sai ya sa ma yarinya musulma kamila mumina, 'yar musulmi, jikanyar musulmi, ya sanya mata ta ji ta sawo wando ba ta jin kunya, ta sa riga ta matsa jiki, ta fito cikin gari tana yawo. Wannan wa ya samu wannan abin cikin rayuwa? Shi ɗan ne. Ita ko sai mi? Sai ta mai da'a, saboda shi kawai ingiza kake, wa ke aikatawa? Kai ke aikatawa.
Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Shi kawai sa ma yake ga hanya sai ka bi, sai sa baka da hujja gobe kiyama ka ce ya Allah shi dan ne ya halakar da ni. La, innal insana ala nafsihi basira, ko kowa ya san abin da yake aikatawa. Sai ga 'yan mata sun haukace saboda kawa wannan fa ba ruwansu, wannan abin Allah na so ko baya so. Idan an bullo da sabon style na ɗinki ne ko mi wannan fa ko wata kawa ce, sai an fara sanyawa sannan a zo ana bincika fatawarin malamai me hukuncin shi bayan an riga dan aikata abin. Wai da kula ala salihin, yana shiga a cikin zuciya da aiki da rayuwar bayan Allah min babir da ta hanyar riya. Ka zo ka kabbarta sallah amma sai dinga sa maka yi ta saboda ka kware. Ka zo hadda Qur'ani ya shiga cikin zukatan 'yan musabaka alqur'ani, ya shiga cikin zukatan 'yan musabaka sunnar Annabi Muhammad, ya shiga cikin zukatan masu ciyarwa ga addinin Allah, ya shiga cikin zukatan masu tarawih, limamai da ke tarawihi, da masu tafsiri, da masu azuka, da masu karantarsuwa, duk masu aikin alkhairi ya shiga. Me ake so? Ka nuna ka iya, kai wani irin karatun da ba taɓa samun wanda ya shi ba, kai ruwan hujjoji, kai hadarin hadisai da ayoyin Qur'ani, wannan saboda me? Ka burge mutane. Kai ƙoƙarin samun murya mai zaki, kai ruwayoyi kala-kala saboda mi? Faranta mutane zukata. La ilaha illallah. Farriya'u akhwafu ala salihina min fitnati Dajjal. Bisa ga wannan riya ita an mafi tsorarwa da firgitarwa da tayar da hankalin bayan Allah fiye da fitinar masihid Dajjal. Sharrul ghaibi yuntadar. Allah kare mu daga fitina ta a cikin rayuwar mu. Bawan Allah ya fi jin tsoron riya ta ɓace, ya ma fi jin tsoron aiki, ya fi jin tsoron riya ta shiga a cikin kyakkyawan aikin shi fiye da fitinar masihid Dajjal, wanda Annabi Muhammad yake cewa babu wani annabi da ke zuwa sai face ya ma al'umma ta bishara game da Dajjal saboda bala'in shi. Amma kai meye wannan aiki ne kai dan Allah shekaru masu yawa, ka yi aiki shekara 50, kun yi harkar da'awa, karantarsuwa, ka yi ibadodi da yawa, ka yi lokacin da ƙiyamun laili hadda Qur'ani, ka zo kana bayani yanzu kusan bayan shekara 50 saboda ka ƙware ka iya. Daga nan fa aikin ya ɓaci. La ilaha illallah. Shekara 50 sun tafi sudan a banza. Wasalih, shi bawan Allah na kirki, idza ra'a bi amalihi, idan ya nuna mutane aikin shi, yu'azzabu fil akhirah, za a azabtar da shi a ranar lahira qabla ghairihi, gabanin waninsa. Duk bawan Allah na kirki yayi aiki ba dan Allah ba, dan yabo, dan a ce ya kware, dan a ce ya iya, dan a ce ta kware, dan a ce ta iya, sai an fara mai azaba gobe kiyama gabanin waninsa. Ya Allah ka shigar da mu. Fa fi sahihi Muslim, hadisi ya zo ingantacce daga Annabi Muhammad a cikin Sahih Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi Muhammad ya ce awwalun nasu yuqda yawm al-qiyama alaihi, mutane mutum na farko da za a fara mashi hukunci a ranar alkiyama, waɗannan mutane ne na farko da su za a fara wa hisabi a ranar alkiyama. Istushhida rajulun, mutumin da ustushhida, wanda ya shahada. Wannan shine farkon wanda za a fara ma hisabi gobe kiyama. Su ne farkon waɗanda za a fara ma hukunci gabanin kowa. Kuma Allah baya zalunci. Ya Allah ka kuɓutar da mu. Za a zo da mutumin da ya je wurin yaƙi ya shahada, fa utiya bihi, sai a zo da shi, fa'arrafahu ni'matahu, sai Allah ya sanar da shi, ya tunatar da shi ni'imar nan da ya bashi ta ƙarfin nan da ya je wurin jihadi. Fa'arafaha, sai ya tuno ya gane tabbas Allah ya bani wannan ni'ima. Qala, sai Allah ce mishi fama amilta fiha, me kai da wannan ni'imar da na baka har kai shahada, me kai da ita? Allah zai tambaye shi. Qala, sai ce qataltu fika, na yi yaƙi ne dan ka ya Allah, hatta stashhadtu, har sai da na samu shahada dan ka kawai ne ya Allah. Na je wurin da'awa ne aka kashe ni wurin wannan halin, na je wurin jihadi ne saboda kalmar ka ya Allah har na yi shahada. Allah ya ce mishi kadhabta, kai ƙarya, ƙarya kake faɗi. La ilaha illallah. Idan Allah zai gaya mashi wannan, kana tamanin wani zai ce mai yayi gaskiya ne gobe kiyama? Babu wanda ya isa. Allah ya ce walakin naka, sai dai kai qatalta, kai yaƙi ne, ka je wurin jihadi ne, liqal, dan a ce jari wane jarumi ne, wane mai ƙarfin hali ne, wane mai kuzari ne, ba matsoraci ba ne. Kuma zaka cimma Allah kaɗai ya san cikin zukatan masu zuwa wurin jihadi da harkar yaɗa da'awa, Allah kaɗai ya san cikin zukatan su wake yi dan shi.
Ya Allah, ka samu cikin masu yi dan shi. Faqad qila, kuma an ce maka na a cikin duniya, ai duk abin da kake so a gaya maka nan duniya, in dai mutane ne za su gaya maka, za ka yi ne don su ko za a ce tabbas a ƙware fa. Allah ya ce to an faɗi cikin duniya. Thumma umira bihi, sa'annan a yi umarni da shi. Allah ya ba mala'ikunsa umarni da wannan bawan da ya je wurin shahada, wurin aikin, wurin jihadi, kai shahada ba dan Allah ba, sai dan yaban mutane. Fa sahiba ala wajhihi, sai a ja shi akan fuska ta girgiri a farfaje kiyama, hatta ulqiya fin nari, har sai an jefa shi a cikin wuta. Ya Allah, ka tsare mu. Wa rajulun, na biyu kuma za a zo da mutumin da ta'allama al-ilma, la hawla wala quwwata illa billah, ya je ya nemi ilimin addini, ya shiga lungu da saƙo, zauruka, ya je ƙasashe, jihohi, ya nemi ilimin Qur'ani, hadisi, tafsiri, ya san karatuka da yawa. Wa'allama, sa'an nan ya koyar da ilimin, yayi wa'azi, yayi karantarsuwa, yayi tunatarwa, yayi tafsirai, yayi buɗe makarantun ne da yawa, majalisai da yawa. Wa qara alquran, ya karanta alqur'ani. Masu qur'ani, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Dan wa muke hadda? Dan wa muke karatun qur'ani a cikin Ramadan da bayan Ramadan? Dan wa kake ne? Ask yourself, dan wa nake wannan aikin ne? Hatta kai da Allah ya baka qur'ani, kai da Allah ya baki qur'ani, kai da Allah ya baka sanin littafin Allah, kana fassara shi ga bayin Allah. Fa utiya bihi, sai a zo da shi. Fa'arrafahu ni'matahu, sai Allah ya sanar da shi ni'imatai. Fa'arafa, sai ya tuno da wannan ni'imar da Allah ya bashi. Ya san nan duniya an hana idanu bacci saboda muraja'a da hadda, an hana wuni shi ma saboda karatun alqur'ani. Faqala, sai Allah ce mishi, fama amilta fiha, aikin me kai da wannan ni'imar da na baka, wannan baiwar ta ilimi na baka, me kai da ita ne? Dan wa ka neme ta ne? Dan wa kake ka koyar da ita ne? Qala, sai ce, ta'allamtu al-ilma, na nemi ilimi, wa 'allamtuhu, kuma na koyar da shi, wa qara'atu fika al-qur'an, kuma na karanta qur'ani dan ka kawai ya Allah, dan ka kawai ne ya Allah. Qala, sai ce, kadhabta, ƙarya ka faɗa, walakin naka ta'allamta, kai dai ka je ka koyi ilimi ne, ka je ka karanta suwa ne, li yuqala, dan a ce maka alim, wani masani ne, dan a kira ka shaykhun, dan a kira ka al'allama, dan a kira ka al-bahrul fakhama, dan a kira ka shaykhul islam, waye duk an faɗi. Wa qara'at al-qur'ana, kuma ka karanta al-qur'ani ne kawai, ka je ka nemi ilimin shi ne da hadda da karatu ne, ka ba da salloli, ka yi kaza da kaza. Li yuqalu qari, saboda a ce wani qari'un, makaranci ne, ba wanda ya fi qur'ani ga baki ɗaya. Kana da sauti faƙar kila kuma an faɗi nan duniya, shine burinka, an faɗi. Thumma umira bihi, shi ma sai a yi umarni da shi, fasuhiba ala wajhihi, sai a ja shi girgira akan fuska ta, hatta ulqiya fin nari, shi ma a jefa shi a cikin wuta. Allah bai buƙatar aikin shi saboda ba dan Allah ya ba. Mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu yi mai dan Allah kawai. Na uku, wa rajulun wasa'a Allahu alaihi, mutumin da Allah ya lilwanta mashi, ya bashi dukiya, wa a'tahu min asnafil mal, Allah ya bashi dukiya sinfi sinfi, nau'i nau'i, kala kala. Ga gold ya samu, dukkanin wani nau'in dukiya Allah bashi, gidaje duk ga sunan Allah bashi. Fa utiya bihi, shi ma za a zo da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, sai Allah madaukakin sarki ya tunatar da shi ni'imomin da ya mai a nan duniya. Fa'arafaha, sai ya tuno da su ko. Qala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiha, kai ma me kai da su ne, me kai da wannan ni'imar ta dukiya da na baka? Qala, sai ce, ma tarakta min sabilin, ban bar wata hanya ba, tuhibbu an yunfiqa fiha, da kake so a ciyar da ita, a ciyar a cikin ta. Kana so a taimaka ma addinin ka ne, masallatayya ne, a gina makarantun ne, a gina qur'aniyya ne, a sawo, a buɗe zauruka na karatu ne, a ta koyarsuwa, a yi mai wannan fa duk na basuwa saboda taimakon addininka. Ya ce ban bar wata hanya da kake son a ciyar a cikinta ba illa an faqta fiha laka, sai da na ciyar a cikinta danka kawai ya Allah. Qala, sai Allah ce mashi, kadhabta, ƙarya kake faɗi, walakin naka fa'alta, kai dai ka aikata ne, li yuqala, dan a ce maka jawadun, wane mai baiwa ne, wane mai kyauta ne, mai son alkhairi ne, kai wane akwai sakin kuɗi sosai, shi kuɗi baya haɗa ka da shi. Wallahi Allah kaɗai san me ke cikin zukatan mutane. Faqad qila, kuma an faɗi nan duniya, saboda in duniya idan ka musu za su yaba maka.
Thumma umira bihi, sa'annan shi ma a yi umarni da shi, fasuhiba ala wajhihi, shi ma a ja shi girgira akan fuska ce, hatta ulqiya fin nar, har sai an jefa shi a cikin wuta. Ya Allah ka shigar da mu. Waɗannan su ne mutane guda uku da ake fara ma hisabi a gobe kiyama. Ya Allah ka kare mu. Wa fi riwayatin litirmidhi, a wata riwaya ta Tirmidhi, qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce haula'i thalatha, waɗannan mutanen guda uku, awwal man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyama, su ne farkon waɗanda wuta za ta fara cinyewa a ranar kiyama, su ne farkon waɗanda za a fara wulgi a jefa su a cikin wuta. Wa kana Abu Huraira, Abu Huraira ad-Dosi cikin sahabban Annabi Muhammad, wanda ya fi kowa kawo hadisan Annabi Muhammad a duk duniya, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance idza haddatha bi hadha al-hadith, idan zai ba da wannan labarin, wannan hadisin na Annabi Muhammad, wushi alaihi, sai ya suma. Duk ya ce qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, da ya tuno sai ya faɗi ya suma. Ya miƙe sake cewa qala Rasulullahi, da ya tuno ya faɗi ya suma. Ya sake miƙa ya ce qala Rasulullahi, manzon Allah ya ce, ya faɗi ya suma. So uku sai Abi Hurairah yake suma kafin ya karanta wannan hadisin na Annabi Muhammad, saboda tsoro da firgicin abin da ke cikin shi, saboda shi mai malami ne, ɗalibi ne, koyarsuwa yake, karantarsuwa yake yi. Idan ya kasance ba dan Allah ya ba, ko da cikin sabon Annabi Muhammad za a samu wanda bai aiki don Allah ba, Allah baya son aike shi. Amma sabon Annabi Muhammad sun fi ƙarfin wannan. Muna musu kyakkyawan zato a wurin Allah, saboda Allah ya yarda da su. Shi ko Allah idan ya yarda da bawa bai taɓa fushi da shi har abada. Wa kana Muawiya radiyallahu anhu yaqul, Muawiya Allah ya ƙara masa yadda cikin sabon Annabi Muhammad ya kasance yana cewa qad fu'ila bi ha'ula'i hadha fa kayfa biman baqiya minan nas. Waɗannan mutanen an aikata musu haka fa a farfajiyar kiyama, lokacin da babu wanda ya sai kuɓutar da kai daga azabar Allah, fa kayfa biman baqi minan nas. To idan sai sun samu wannan, ta ya zaka auna ga waɗanda suka yi saura cikin mutane su ƙofa? Ta ya za a yi musu hisabi ne in an ma waɗannan fa? Kadi ba ayyukan alkhairi fa. To ina ga idan an zo da mai shan giya, ina ga da an zo da wanda ke gulma tsegumin mutane, mai annamimanci, ina ga da an zo da wanda ke tauye dukiyar mutane, shi wace irin azaba zai samu a wurin Allah ne? Ya Allah ka shigar da mu. Akwai abun da ya kamata mu sani gabanin mu kammale, shine na ƙarshe, game da rayuwar bayan Allah waɗanda ke da ikhlasi a cikin zukatansu. Min hayatul mukhlasin, akwai daga cikin rayuwar mukhlasin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake su, ko al-mukhlasin waɗanda ya kasance sun yi aiki don Allah. Shammara salihuna wa raqabu rabbahum wa aqlasu lahu a'malahum. Mutanen kirki sun zagi dantse, haka ma sun kusanci mahalicinsu, sun tsarkake dukkanin ayyukansu don Allah kawai, ba sa nufin kowa da sallarsu da karatunsu da jihadinsu sai Allah madaukakin sarki. Wanda koyi da rayuwarsa shine tsira. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falah. Allah ka ba mu ikon koyi da su. Qala Abu Ishaq Ka'ab al-Ahbar sahibul kutub wal asfar, wanda daga cikin magabatan musulunci, Allah ya ji kanshi mashi rahama, wanda aka fi san da Ka'ab al-Ahbar, marubuci ne, sa'annan mutum ne mai yawan tafiya saboda neman ilimin addini da kuma yaɗa shi. Yake cewa man ta'abbada lillahi laylatan, duk wanda ya bauta ma Allah a cikin wani dare, haythu la yarahu ahadun, ta yadda babu wani mutum da yake gani ne, ya arifuhu, wanda ya san shi, kharaja min dhunubihi kama yakhruju min laylihi min laylatihi. Duk zunuban shi baki ɗaya za su fita daga cikin jiki ne kamar yadda ya fita daga cikin wannan daren gabaki ɗayan shi. In dai kai ibada dan Allah kawai cikin dare, babu wanda kai dan shi, ko da kana ga mutane ne, musamman ma kai ba wanda ke ganin ka, ka mike cikin tsololon dare ba mai ganin ka, kai aiki dan Allah, su duk zunubanka Allah zai yafe masu, in ji wannan bawan Allah na kirki. Allah ka ba mu ikon koyi da su. Na biyu, Zainul Abidin Ali bin Hassan bin Hussein rahimahullah, wanda jika ne ga Ali bin Abi Talib cikin sahabban Annabi Muhammad, ana kiran shi Zainul Abidin. Yake cewa kana yubakhilu fil Madina, ya kasance yana mutum ne mai mako, mai ruwa a cikin garin Madina. Shi bai ma kyauta ga baki ɗaya, an san shi kankamo ne, ruwa gare su. Sai shi wannan bawan Allah, wannan malamin cikin jikokin Annabi Muhammad.
Falamma mata, lokacin da ya mutu, wajaduhu, sai suka same shi. Aka samu ashe wai ya qutu mi'ata ahli baitin min buyutil Madina, yana ciyar da mutanen gida 100 a cikin gidajen da ke cikin Madina. Lokacin da ya kiraye kankamo ne, bai ba kowa ko sisi, amma bayan ya mutu sai aka ji labarin ashe na ɗaukar ɗawainiyar gida 100 cikin gidajen Madina. Bai bari kowa ya sani, dan Allah kawai yake yi. Wannan shine rayuwar mutanen kirki. Za ka yi aiki amma sai wani ya gani. Me fa'ida kan wannan? Annabi Muhammad yake cewa cikin mutanen da za su shiga cikin inuwar rashin Allah a gobe kiyama, lokacin da babu wata inuwa sai inuwar Allah, Allah ka samu cikin su. Mutumin da ya sadaka, hannun shi na hagu bai san abin da dama ta ba su ba. Ka diba wannan bawan Allah, mutum 100 ba wanda ya sani. Kai ma kana iya gwada wannan abun cikin rayuwarka. Illa mu rayuwar mu tafi so a yaba muna, a ce mun iya, a ce mun kware. To idan an faɗi a nan, kana so halin kai kasance cikin irin halin waɗancan mutanen guda ko a gobe kiyama? Wallahi la nuhibbu, ma'adallah, Allah ka tsare mu ya Allah. Wa an Muhammad ibn Ishaq, daga Muhammad dan Ishaq, kana nasun min ahli Madina, wasu mutane daga cikin mutanen Madina sun kasance ya'ishuna, suna rayuwa, la yadruna min aina kana ma'ashuhum, basu ma san ta ina abincin su yake zuwa ba. Falamma mata Ali ibn al-Husayn, lokacin da wannan bawan Allah Zainul Abidin ya rasu, faqadu ma kanu yu'tuna fil layli, sai suka rasa wannan abun da ya kasance ana kawo musu a cikin dare. Su kawai suna ganin abinci kullun dare a dinka musu, ba san wa yake ba su ba. Yana rasuwa sai abun ya tsaya. Ashe wa ke musu wannan alkhairin? Wancan bawan Allah ne na kirki, ba su ma sani ba. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Dan Allah kawai muke ciyar da ku. Allah ka ba mu ikon koyi da rayuwarsu. Wa an Talha bin Ubaidillah, daga Talha bin Ubaidillah cikin sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda. Ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna ko Talha bin Ubaidillah yake cewa kharaja Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu laylatan min al-layali. Umar dan Khattab, sahabin Annabi Muhammad, ya fita wata rana a cikin wani dare daga cikin darrai. Fa dakhala baitan, sai shiga a cikin wani gida, laysa min buyuti ashabihi, bai daga cikin gidajen sahabban shi. Falamma asbahtu, lokacin da na waye gari, shi Talha bin Ubaidillah yake cewa lokacin da na waye gari, zahabtu ila albayti, sai na tafi zuwa gida. Fa idza ajuzun amya, kawai sai gashi na samu ta tsohuwa makauniya, maq'idatun, tana zaune. Fa qultu laha, sai na ce mata, ma balu hadha rajul ya atiki, wai me yake faruwa da wannan mutumin da yake zo miki, waye shi hala? Qalat, tace mini, innahu yata'ahaduni منذ kaza wa kaza, wallahi ya kasance yana zuwa wurina tun lokacin shekara kaza da kaza, kwanaki kaza da kaza, yana zo mini. Ya atini bima yuslihni, yana zo mini da abin da ke gyara min rayuwata, na abinci ne, na ciyarwa ne. Wa yukhrij anni al-adha, haka ma a shashare min ɗaki na, ya kula min da gida. Sarkin musulmi yake aikata wannan cikin sahabban Annabi Muhammad. Fa qultu li nafsi, sai nace a cikin raina, thakilatka ummuka ya Talha, mahaifiyarka ta rasa kai kai Talha. Atharatu Umar tattabi'i, yanzu kai bayan Umar kake bi, ina kai ina Umar dan Khattab, sahabin Annabi Muhammad, wanda shaydan ma tsoron shi yake yi, in ya biyo hanya wallahi shaydan bai isa bi wannan hanyar ba. Kajiba sarkin musulmi, amma dan Allah yake, bata ma san kowaye ba. Su dai me suke so? Aljanna. Ya Allah ka samu aljanna. Qala Abdurrahman bin Mahdi, Abdurrahman dan Mahdi ya ce, kuntu ajlisu yawm aljuma'a, na kasance ina zama a ranar juma'a, fi masjid aljami'i, a cikin masallacin juma'a. Fa yajlisu ilayya nasu, sai mutane su zo su zauna a wurina. Babban malami ne. Fa idza kanu kathiran, idan na ga sun kasance da yawa, farihta, sai in yi farin ciki. Wa idza qallu, idan ya kasance kuma suka karamta, babu kowa majalisin, in ya gansu da yawa sai ya farin ciki. Idan ya kasance kuma yau basu zo da yawa ba, hazanta, sai in samu bakin ciki cikin zuciyata. Fasa'altu Bishr bin Mansur, sai na tambayi Bishr dan Mansur. Fa qala, sai ce, hadha majlisu su'in, wannan fa majalisin naka mummunan majalisi ne. Fala ta'id ilaihi, kada ka yadda ka koma zuwa gare shi.
Fama ittu ilaihi, ban sake koma wannan majalisin ba. Malami ne, idan ɗalibai sun zo makaranta karatun shi an cika sosai, wurin tafsiri ne ko wurin wa'azi ne, ya yi farin ciki, amma da an fara watsewa sai dinga damuwa cikin zuciya ta. In dan Allah kake, ko mutum ɗaya ne, ku ci gaba, Allah zai sa albarka cikin shi. Kada ka damu da mutane, ka damu da me ke cikin zuciyarka. Za ka karatu, diba zuciyar, dan wa zan yi aikin ne? In ba dan Allah ba, kada ma ka yi. Haka ma Ibrahim bin Adham, babban zahidi, babban mutumin kirki, magabaci, Allah jikan shi mashi rahama, Al-Abid Az-Zahid rahimahullahu ta'ala, yake cewa ishtahara fi baladin min al-buldan فهرب إلى بستان فعرف الناس فأتوه وجعلوا يطوفون حول البستان وينادون: أين إبراهيم بن أدهم؟ أين إبراهيم بن أدهم؟ فجعل يطوف معهم ويقول: أين إبراهيم بن أدهم؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. Yace ishtahara fi baladin min al-buldani, wata rana shi wannan babban malamin, wannan babban bawan Allah ya shahara a cikin wani da gari daga cikin garuruwa. Ma'aruf ne, an san shi, malami ne da sunan shi ya zagaye cikin duniya, an san shi ko ina da ko ina. Fahariban nasu ila bustan, sai mutane suka gaggawa suka je zuwa ga wata gona. Fa'arifan nasu, sai mutane suka gane cewa Ibrahimu dan Adham ya shigo wannan garin. Shi ya je ya tafi zuwa ga wata gona, sai mutane suka gane cewa lallai Ibrahimu dan Adam ya shigo wannan garin. Fa'atahu, suka zauri ne, waja'alu yatufuna hawla albustan, suka dinga ta zagaye, suna ta yawo a cikin zagayen wannan gonar. Wayuna daun, suna ta kira, suna kira: "Aina Ibrahim bin Adham? Ina Ibrahimu dan Adam yake? Aina Ibrahim bin Adham?" Kowa na tambaya. Da yake shi ba a san shi ba shakhsiyatan, amma an san shi ta ilimin da Allah ya bashi. Sunan shi ya yaɗu, amma ba a san shi ba ta fuskar jiki ko fuska wannan fa. Me ya faru a wannan halin? Faja'ala yatufu ma'ahum, shi ma sai dinga ta zagaye tare da su. Wa yaqul, yana cewa: "Aina Ibrahim bin Adham?" Shi ma suna faɗi na faɗi, saboda mai baya so a san me shi ne. Aikin shi dan Allah yake yi. Mutanen kirki ba shaura suke buƙata ba. Me suke buƙata? Allah na son wannan aikin ko baya so? Ƴan uwa musulmi, a ƙarshe shine mu san da cewa riya tana da matsala sosai a cikin addinin mutum da imanin shi. Duk aikin da zaka aikatawa, shaɗan na bullo da hanyoyi masu nauyi sosai ga bawa game da riya. Duk aikin da zaka aikatawa, idan dai ba dan Allah ba ne, ko da aikin ka yi shi, aikin na rasurar dan Allah ake yin shi, sai ka yi shi da niyya da nufin samun wani abu ko biyan wata buƙata a nan duniya, ka yi amfani da wannan aikin matsayin wasila ga wannan buƙatar taka, wannan aikin baka da ladar shi a sunnar Annabi Muhammad. Ka dai yi aikin, amma baka da ladai ka ne, baka da lada kan shi. Shine can bayanin da Allah yake: man kana yuridu al'adila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya kasance aikin shi niyya tai yana yin ta ne saboda duniya ba dan Allah ba, so Allah baya buƙata kan aikin shi. Ƴan uwa musulmi, idan za mu je tahajjud, idan za mu je tarawih, idan za mu yi Ramadan, za mu karanta Qur'ani, za mu yi aikin alkhairi, mai dan Allah. Kada ka yi aikin alkhairi saboda Allah ya baka aure cikin aminci. Kada ka yi aikin alkhairi saboda Allah ya buɗe maka hanyar kasuwanci. Kada ka yi aikin ibada saboda Allah ya sa maka wani process da kake wannan fa na samun aiki ne, komai ya kasance idan ka samu. Kada ka yi dan wannan. In ka yi dan wannan, baka da ladan wannan aikin a sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ka shigar da mu. Wannan shine babban nasara, shine mataki na farko, hanya ta farko da idan ka bi zaka samu nasara a nan duniya da kuma gobe kiyama. A ƙarshe, an-nasiha. Malam yake cewa is'al nafsaka da'iman, ka dinga tambayar ranka a koda yaushe, koda yaushe, frequently ask yourself, ka dinga tambayar rayuwarka koda yaushe: hal ana mukhlisun fi qawli wa amali? Shin dan Allah nake faɗin maganar da nake faɗi? Shin dan Allah nake aikin da nake yi? Kullum ka dinga tambayan zuciyarka. Hal atakallamu lillahi? Shin ina magana dan Allah ne? Wa askutu lillahi? Shin ina shiru dan Allah ne? Wa uhibbu lillahi? Shin ina so dan Allah ne? Wa ubghidu lillahi? Shin ina ki dan Allah ne? Wa adi lillahi? Shin ina adawa dan Allah ne? Wa uhibbu fillah? Shin ina so dan Allah ne, saboda Allah? Wa ataharraku lillahi? Shin ina motsi na dan Allah ne? Sallah da nake dan Allah nake yi? Idan na zo na yi shiru, na ƙi magana kan wata ɓanna da ake, dan wa na yi shiru ne? Dan wa nake ƙyamar wani? Dan wa nake son wani? Dan wa Nake ƙiyayya da wani? Duk mu dinga tambayar zukatanmu a kodayaushe. Ya Allah, ka shigar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.